Kaga gari sai ka ce yaƙi ya ci shi. Tun farkon shigowa na babu kowa a ciki. Kar ku ji tsoro, baƙo ne. Yau na zo garin. Sannun ku dai.
Yauwa, hannunka dai.
Yauwa. Dan Allah tambaya nake. Ina ne gidan mai gari?
Yana can gaba.
To, can gaba ne?
Eh.
Akwai sauran tafiya.
Akwai sauran
Kusan rabin tafiya ta a kafa na zo. Kawai. To shikenan. Bayan Allah. Da Allah ko zan iya sanin sunayenku?
Sunana Hajara. Ni kuma sunana Maimuna.
To, ga Maimuna, ga Hajara. To shikenan. Madalla. Yauwa. Kaga yara kyawawa?
Rike al'ada, 'yar uwa, riƙe al'ada. Rike al'ada, 'yar uwa, ki riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada, 'yan uwa, mu bi al'ada. Mu bi al'ada, 'yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada, ɗan uwa, riƙe al'ada. Rike al'ada, ɗan uwa, riƙe al'adar Hausa.
So da ƙaunar ki a rai su suka dame ni. Na matso sai ki matso, kar da ki kore ni. Mace 'yar Hausa Fulani jo nake nuni. Na fahimta tuni na gano ba kya da mu.
To, wannan aikin jahilin malami ne. A riga ta su suka wannan da namiji ne. Namiji ne wallahi. Ka ku tunanin wani abu ne, namiji ne. Kun da gan shi. Da na ce ba kan shi.
Yi magana ya saji.
Yi magana.
Katoto ne nan, ka gani da kyau.
Okay, to, yawa. Yawa.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, waɗanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka amfani da wannan, zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce, ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi. A daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15.
Da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya, ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu, ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah, idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka. A duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.